Abin da aka ce gyara za ka yi, regulation, akwai zafi. Wani zai ji kamar irin an takura masa ne saboda an ce gyara. Shi kuma gyara, gyara haka yake, sai an yi haƙuri. Sunana Abba Almustapha, ni ne shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, kuma jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Wato matakin da ya sa muka ɗauki a wannan hukunci akan wasu fina-finai wanda aka zayyano su guda 22, matakai ne wanda ya zamo cewar dole ne sai mun yi haka, saboda babban aikin wannan hukumar da nake jagoranta shine tace fina-finai, wanda za a gani ma a sunan ita kanta hukumar. To sai zamo cewar an manta, sai ga mutum ya saki fim bai kawo shi mun tace ba. Kuma wanda haka dama sunnar take, cewar idan za ka saki fim ko kuma idan kai fim za ka saki fim ko waƙa, ka kawo ta tukunna a tace ta. Idan aka tace ta, a sahale maka, har a baka ma wani certificate na cewa lalle wannan hukuma ta kalle shi ko kuma ta ji kuma ta sahale ya shiga cikin al'umma. In baka yi haka ba, ka saba wa doka. Akwai abubuwan da dama da ya kamata a gaggani, idan akwai kuskure za a ce gyara. Da haka muka taso, kar a manta ni ma dan fim ne tun daga reno. Haka na taso, haka na ga ana yi, haka muke yi, kuma har yanzu ya kamata a ce ana bin dokar. So kuma mun ta karɓa ƙorafe-ƙorafe daga gurin al'umma na wasu mistakes da suke ta gaggani a fina-finan wanda mu baka kawo mana ba, kuma idan wani abin ya faru mu ake nema. So na yi kira, na yi kira, na yi kira cewar a zo a dinga bin yadda ya kamata, a dinga bin process din, a dinga bi. Abin ya ki cira, ya ci tura. Shi yasa na ce wannan decision din ya zama dole. Muka zauna a management, muka yi shawarwari, to muka ga cewa abin da ya kamata shine kawai a dakatar din. Duk wanda yake tunanin cewar yana so ya ci gaba da shi wannan fina-finan nasu ko kuma product ɗin nan nasa, to ya zo ya garzo hukuma ya kawo mana. Kuma yana faɗa, ina ƙara faɗa cewa duk abin da yake aljihunka, yake wayarka, yake cikin hard disk ɗinka, naka ne. Amma da zarar ya fita, ka ɗora shi a intanet, ka kai shi kasuwa, to ba naka ba ne, na al'umma ne. So aka ce kafin ka kai shi wannan kasuwar, ina ce kasuwar yanzu ne? Gidan talabijin, intanet, yanar gizo-gizo ko kuma sinima. Ga ɗan fim su ne kasuwarsa a yanzu. Da ne muke da kasuwanni da zaka je shago ka sai fina-finai. To amma yanzu inda ake tutiya ma a kanan cewar ai ga kasuwar fim, yanzu babu ita, saboda abubuwan duk sun wuce, sun koma kan waya, sun koma streaming application, sun koma a yanar gizo-gizo. To sai aka ce kafin ka kai wannan yanar gizo-gizon, kawo. Doka abin da ce maka kenan, kawo a tantance shi, kawo a duba shi. A cikin garin Kano kake, ba Inyamuri muka je muka kama ba, ba Bayarabe muka kama ba, ballantana a ce a'a a Kano ko da Inyamuri ko Bayarabe ne zai yi fim a cikin Kano, to sai ya bi al'ada, sai ya bi dokokin jihar Kano. Ina so wata rana duniya ta tuna na cewa na taɓa samun dama a wannan hukumar, na yi abin da ya dace da ni, aka inganta a rayuwar al'ummar jihar Kano da ta duniya baki ɗaya. Wannan shine fata na, in gama lafiya. Gwamna da ya ɗauki aikin ne ya bani, ba wai dan komai ba, saboda ya san zan taɓuka wani abin arziki, zan kamanta yadda ya kamata. Duk abin da aka ce gyara za ka yi, regulation, akwai zafi. Wani zai ji kamar irin an takura masa ne saboda an ce gyara. Shi kuma gyara, gyara haka yake, sai an yi haƙuri. Ta yaya za a kassara 'yan Kannywood? Ai 'yan Kannywood, Allah ne ya halicci Kannywood, ba ta taɓa faɗuwa ba, ba ta taɓa mutuwa ba. Wallahi babu wanda ya isa ya kassara Kannywood. Amma wani abu shine ɗan gyara mana, gyara shine fa abin da ake so. Amma duk wanda yake tunanin ya kassara Kannywood, ƙarya yake. Kuma wallahi Abba Almustafa ni kenan, Abba na Abba, masoyin Kannywood ne. Babu sana'ar da nake so a zuciyata irin sana'ar fim. Ita ta.